Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Garzali Ahmad Garu ni ne a gabanku. Kamar yadda muka tattauna last week, muka yi listing skills ɗin da mutum zai iya koya a ɓangaren tech haka. So dama na ce za mu rinƙa ɗaukar one skill at a time, muna bayani akan shi sosai, na yadda za ka fara, bayani akan shi, abin da za ka koya, fa'idodi, ƙalubale da ma hanyar da za ka iya samun kuɗi da wannan skills ɗin. To alhamdulillah, yau za mu fara da design skills. So design, a last video ɗinmu na ce mana design ba wai kawai ba ne ba, ba wai kawai ɗan zana min invitation card ɗin nan ba ne ba, ba wai kawai ɗan zana min logo ɗin nan ba ne ba, ba wai kawai ɗan zana min flyer nan ba ne ba. Designers ina tare da su, sun san me nake nufi, kuma na san wannan abin yana ci musu a rai, yana ci musu like yana ci musu rai, yana ci musu tuwo a ƙwarya ake cewa, wasu kawai ba su da damar da za su fito su yi magana. Na sani. To yau za mu yi magana akan design skills da kuma rabe-raben shi. So kamar yadda muka sani, shi design skills abu ne wanda ya haɗa da karan kansa zanen, abu ne wanda ya haɗa da critical thinking, dan yana ɗaukar lokaci sosai. Ina da aboki da ke design, wanda suka sani sun sani da shi, za ka iya ba shi aikin logo ko aikin flyer, wallahi ya maka sati 2. In ka mishi magana ya ce yana sane da aikinka. In ka ba shi aikin logo, za ka iya zuwa ka tarar a sati 2n nan ma zai ce maka yana sane da aikinka, kai ta tunanin zane ne kawai. In ka je ka ga takardar da ya ɓata saboda yana tunanin ya fito yadda zai fito da shape ɗin logon naka, yadda zai fito, za ka sha mamaki. So shi yasa na ce yana haɗuwa ne da tunani, kuma yana haɗawa da shi karan kansa zanen, sannan kuma yana haɗawa da communication. Like sai ka san yadda za ka yi designing abin da zai communicating da mutane, yadda mutum suna kallon wannan zanen ya communicating da shi, su san me suke nufi. Mutum yana kallo ya san me ake nufi da wannan ko da bai gama karanta bayanin da ke jikin wannan zanen ba. So asalin design kenan. In kana son ka ƙware a design, sai ka haɗa da abubuwa guda ukun nan: ka iya zanen, da kana da fasihin da za ka yi zanen, sannan kuma kana da ƙwaƙwalwar da za ta iya tsayawa ta ɓata lokaci ta yi tunanin yadda zanen nan zai kyau, sannan kuma na uku, ka san yadda za ka yi zanen ya communication. Kuma wannan zai iya zuwa daga yanayin communication ɗinka na abubuwa, zai baka wannan damar da za ka san yadda za ka yi zanen da zai communication. So wannan kenan. A rabe-raben da muke da su a design under tech, akwai designs na wasu abubuwan, but like design under tech, muna da UI design, ko shi muke kira da user interface design. Sannan muna da UX design, shi muke kira da user, kamar yadda nake magana, muna da UX design. UX design shi muke kira da user experience design, shi ne wanda kai mai zane za ka dinga yin zane with experience ɗin cewa kamar kai ne customer ɗin, kai ne user ɗin da za ka yi amfani da wannan abun da kake zanawa. Na gaba muna da graphic design, wannan gama gari ne, like kowa ya san da shi, ‘yar flyer, ‘yar invitation card, ɗan logo da waye. Sannan muna da brand design, shi muke kira da brand identity design, shi ne zanen for a whole ɗin za ka ga company da komai, za ka ga komai nasu ya fita, an yi amfani da colours ɗaya, logon ya fita, komai ya fita. So that's wannan brand. Aka ce brand yana tarkata gaba ɗaya wani abu na business ko kuma gaba ɗaya wani abu na kamfani ko wani abu. Shi ne wannan brand design. Sannan muna da motion design. Motion design shi ne something like an animation design, motion animation design, shi ne zana wani abu mai motsi. Kaga kamar ka ga kana kallon tallan abubuwan da ake a TV, misali za a zo a yi tallan abubuwan abinci, ka ga tumatir yana tsalle yana shigowa, wancan yana kaza, that's something about motion design, irin wannan zanen. Sannan muna da product design. Product design shi ne na designing, mai designing products, kamar alal misali za ka ga yadda ake designing, akwai design na packages under product design, akwai design na like packages ɗin product, sannan kuma akwai shi kansa product design ɗin na wanda ake zana product ɗin da mutane za su yi amfani da shi, shi ma duk za mu zo mu yi bayani a kan shi. So abin da za mu yi bayani a kan kowane ɓangare shi ne akwai abin da ya kamata ka koya. Misali muka ɗauko UI ko UX, za mu ce ga abubuwan da ya kamata ka koya a kan shi, sannan kuma ga tools ɗin da za ka yi amfani wajen koyon wannan design ɗin ko kuma wajen yin wannan design ɗin. Sannan akwai fa'idojin shi, irin wannan design ɗin, in ka ce UX nake so na koya, meye fa'idojin UX? In ka ce UI, meye fa'idojinsa da waye? Sannan wanne ƙalubale kowanne yake zuwa da shi? Yau za ka san waɗannan. Sannan ta yadda za ka fara. To ina son na fara, na ji zan fara UI Design ko UX design, to ta yaya zan zo na fara? Ga ta yadda za ka fara da komai, sannan kuma ta yaya za ka samu kuɗi da wannan design ɗin shi ma. Nura, yi pausing. To bari mu fara da UI design. Kamar yadda na faɗa, UI design shine yadda ake zana website da application. Za ka ga website ta maka kyau, ko ka ga application, ka yi downloading application, ka fara amfani da shi, ya maka kyau, sai kai ta tunanin, to yanzu developers ɗin nan su suke wannan developing ɗin ko ba haka yake ba? Yawanci akwai UI design, like muna kiransa da UI UX design saboda tare suke tafiya. So su suke zaunawa su yi amfani da brand identity na wannan product ɗin, sai su zo su zana wannan application ɗin ko kuma su zana wannan website ɗin, ka ga ta yi maka kyau. To me ya kamata ka koya idan kana so ka koyi UI design? In kana son ka koyi UI design, ya kamata a ce ka san color theory, yeah, saboda ba kawai hakan nan ake zane ba. Shi yasa akwai bambancin waɗanda suka karanci zane, suka tsaya suka koye shi, da kuma waɗanda kawai suke yin shi akan hanya, akan titi haka. Ban taɓa mantawa ba, akwai wani malami na, aka ce wai irin abun graphic design ko wani abu, sai ya ce abin da kowa yake yin sa akan titi, shi baya son irin wannan abubuwan. So akwai color theory, ko color theory, ya kamata mutum ya san colors, ko bayan ka san colors, akwai typography. Typography shine me? Ka karanci yanayin yadda ake like rubutu da yanayin font, wane font ne zai hau, wane font ne ya kamata kai wannan design ɗin da shi, ko. Sannan kuma akwai system component. In muka ce system component, su ne muke magana akan su button, ka san ya za ka zana buttons, ya za ka yi su da wannan border radius ɗin nan nasu da komai. Sannan ka san spacing. Ehen, akwai waɗanda za ka je ga zanen su kamar zanen da yawanci yanzu ake da AI, za ka ga flyer komai ya cunkushe. To like saboda ba spacing. To dole mutum sai ya san like spacing da alignment, yadda za ka yi align abu, yadda za ka bayar da spacing tsakanin kaza da kaza haka. A ƙarƙashin system component ɗin nan akwai buttons, sannan akwai forms. Sai ka san ya za ka zana forms. Forms ɗin yana zuwa da abubuwa da yawa, ban son na shiga wannan abubuwan, but sai ka san yadda za ka zana forms, sai ka san yadda za ka zana like buttons haka, akwai su tables haka, duk suna under system components da su modal, duk waɗannan abubuwan. Sannan akwai spacing, akwai kuma layout, ya za ka fitar da layout. Na baku misalin layout, for example, idan kana amfani da dashboard akan system, za ka ga akwai sidebar, akwai sidebar ta gefe, akwai top navbar, website akwai irin footer da waye, ko kuma application akwai yana da sidebar ɗin shi wanda in kai clicking menu icon zai ɗan buɗe maka wasu options. So duk waɗannan layout ne, ya za ka fitar da layout ɗin, ya za su yi kyau da waye haka. Sannan daman color ita ce ginshiƙin da ake saka ta abubuwa suke fita. So wannan abubuwan ya kamata mutum ya sani sosai, ya karance su sosai idan ya ce zai yi UI design. Sannan sai kuma tools. Wane tools ya kamata mutum ya zo ya sani zai iya amfani da su idan zai yi UI design? So irin wannan tools ɗin nasu akwai Figma, Figma wanda aka fi amfani da ita yanzu, akwai kuma Adobe XD, ko Adobe XD shi ma ana amfani da shi, na kamfanin Adobe ne. Sannan kuma akwai Figma, shi ma za ka yi amfani da shi wajen yin UI design. Ana amfani da shi wajen yin design abubuwa da yawa, amma fa mainly an fi amfani da su wajen yin UI design irin na application da website, saboda abubuwan da suka fi zuwa da su kenan. To wane fa'idoji ne da UI design? UI design yana da sauƙin koya, yana da sauƙin koya sosai, sannan kuma yana da sauƙin samun kuɗi, saboda mu as a developer, banda AI da ya zo ya ɓata mu, in ka bani aikin yi maka application ko ka ce na maka website, farkon abin da nake tunani UI. Tambayar da zan fara maka in ce, kana da UI design wanda zan bi in maka developing wannan application ɗin ko maka developing wannan website ɗin? Saboda me? Saboda ban son ka tafi ina developer amma ka sa ƙwaƙwalwata ta tafi tana aikin mai zane. So akwai like wannan irin sauƙin koya na ɗaya kenan. Sannan kuma like kasuwarsa tana da girma sosai. Kamar yadda na faɗa maka, akwai product ɗina, akwai application ɗina na makaranta, Edstream School Management System. Akwai friend ɗina Fawaz, shi ya mun UI UX ɗin shi gaba ɗaya na website ɗin.
Mu na koyon brand design, na ce akwai Illustrator, right? Sannan kuma na zo na ce akwai Figma, right? So ita ma Figma ana amfani da ita gaskiya wajen yin brand design, saboda ita ma tana taimakawa wajen zana shapes, flyers da wasu abubuwa sosai na brand identity haka. So fa'idodin da suke tattare da brand design, fa'idodin brand haka da suke tattare da brand design. So gaskiya fa'idodi suna da yawa, saboda ana biyan kuɗi sosai, musamman ka fara samun like big client, ka fara samun international client haka. So suna biya sosai wannan. Sannan kuma shi ma zan iya ce maka, musamman abu nan inda muke, yana da less competition sosai, saboda ba ma kowa ne ma yake iya biya ma a masa brand identity ba, sai manyan mutane, like manyan businesses haka da companies da startups da suke tasowa, su suke iya biya a musu. So fa'idodin shi, yana da less competition, sannan kuma ana like biya sosai akan shi ko. So ƙalubale da ke tattare da shi kuma, sai ka kware ko, gaskiya sai ka kware, sai ka kware sosai akan shi, sannan zaka zama like zaka zama independent akan shi, kai specialist sosai akan shi. So sai ka kware, ba kawai idan ka dan iya zana logo ba waye kawai ka zo ka ce wai kai zaka zo ka fara brand design, ba haka yake tafiya ba. Sannan kuma sai ka san abubuwan business, ba kawai wai zanen ba, sai ka san like business ɗin nan. Akwai, kamar na faɗa, akwai wild individuals idan zai yi brand, babban abin da yake so ka masa bayani akan business ɗin naka, ya fahimci business ɗin naka, me wannan business ɗin naka yake yi, ko me kake sayarwa, ko wannan business ɗin naka me yake yi. So ta nan zai san yadda zai maka brand wanda zai looking kamar business ɗinka. Misali, kana harkar ɗinki ne da waye, so ya za a yi maka brand ɗin da duk wanda ya kalli logo ɗinka ko sunan kamfanin naka bai sani ba, iya tabbatar da wannan logo ɗin yana karkata zuwa da brand ɗin da suke abubuwan ɗinki, ko kuma masu harkar abinci, wannan brand ɗin ya ɗan karkata zuwa ga masu harkar abinci sosai. So yana da wannan, sai ka san abubuwan kasuwancin sosai. So ta yadda za ka fara shine ka fara sanin logo design principle, like logo design principle, ya ake logo, ya za ke logo ɗin da ya danganci harkar abinci ko harkar ɗinki ko irin harkar corporate companies ko waye haka. So wannan kenan. Sannan kamar na faɗa, shi ma yana da courses, za ka iya samun courses ɗin shi online da komai. Sannan kamar yadda faɗa, like learn in public, like public su san cewa kana koyon brand design, ga samples ɗin da kai da komai haka. Sannan akwai wani abu da suke yi, kamar na faɗa, suna posting a irin Behance, Dribbble haka da waye, saboda wannan an yi su ne kawai saboda designers su zo su rinka posting abubuwan da suke yi. Wannan kenan. Sannan akwai abubuwan da suke misali a social media ɗinsu, zaka ga idan aka yi kwata na shekara, zaka zo ka tarar sun yi posting cewa daga farkon shekara zuwa wata kwata ɗin nan shekara, wata 3 kenan, na yi designs kaza da kaza da kaza. Za ka ga sun zo sun yi su da komai ne, su dan sa maka case study na wannan design da komai. So duk wannan za su taimaka maka ta wajen samun ta yadda za ka fara da kuma hanyoyin da za ka samu kuɗi. Hanyoyin da za ka samu kuɗi, the best target ɗinka su zama business owners ko masu companies haka. Ba ruwanka da individual, ba ruwanka da individual. Kawai target ɗinka yanzu ya zama mutane ne wanda suke da like business owners ne ko mutane da suke da companies da komai. Sannan business owners ɗin ma fa, ka samu fa masu tafiya da zamani. To su ne su tafi da kai as what? As a brand designer. So shine babban abin. Sannan kamar na faɗa, ana samun kuɗi sosai, ana samu, sun san cewa suna samun kuɗi haka, amma ba sai ka ƙware. So kuma yana ɗaukar, ɗaya daga cikin ƙalubale, yana ɗaukar lokaci kafin ka ƙware. Na faɗa, zai ɗan ɗaukar maka lokaci kafin ka ƙware sosai haka. Sannan a cikin yadda zaka fara shine, idan ka zana logo, bayan ɗan lokaci ka ƙara gwada zana shi fa, ka tabbatar da cewa zaka iya ƙara zana shi. Ka ƙara zana shi, to ka ɗan muskuta masa wani abun, ka ɗan canza masa wani abun yadda zai ba da wata ma'ana daban, sai ga ka ƙware, ilimin ka yana ƙara buɗuwa haka sosai. Sannan duk wannan bayanin da nake yi, consistency ko consistency shine kai yau brand ɗin nan bai kawo mun kuɗi ba, bari na tafi graphics ko wani abu. So you have to be consistent a kai. Irin yau ana samu, ba a samu, yau da daɗi, ba daɗi, you need to show up. Abin da nake yawan nuna mutane, mutane suna yawan tambaya ta wai ta na kawo dan wannan matakin da na kawo, like Ban daɗe da farawa ba haka, ko 'yan shekaru ne kaɗan, amma ta na kawo ina faɗa musu consistency. You need to be consistent sosai. Let me give you for example, saboda consistency akwai sanda na ba da wata kwamfuta ta ma na ce kai a sai da ita, na bar harkar software ɗin nan. Amma mai consistency ɗin nan na ce kai ba zai yi ba, na fara abin nan duk wahalar da na zo ci na aji, ana cinikin ta na je na fusgo a bata na dawo. Saboda me? Wannan consistency ɗin, da daɗi da ba daɗi, you need to show up. Akwai ranar da ban jin aikin, amma haka dole zan zo a hau meeting ina nuku-nuku. To amma kuma me, kafin a gama wannan sai ka ga ka ware. To you need to be consistent, da daɗi da ba daɗi dole sai kana nan ko. So that's all about brand design.